Lokacin da Bola Ahmed Tinubu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnoni da wasu 'yan siyasa suka shigo filin wasa na Teslim Balogun da ke birnin Legas kenan domin kammala yaƙin neman zaɓe. Ba abin mamaki ba ne ganin yadda jama'a suka yi gangami hatta a wajen harabar filin wasan, domin kuwa Legas ita ce cibiya kuma mahaifar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. 'Yan arewacin Najeriya da suka halarci yaƙin neman zaɓen na Tinubu a Legas sun bayyana wa RFI Hausa dalilinsu na marawa Tinubu baya.
Saboda mutum ne mai ƙwaƙwalwa, mutum ne mai hango nisa, mutum ne ina ganin ni duk a Afirka ma ba kaman Ahmed Bola Tinubu, saboda idan ya hau wannan shugaban ƙasar, na rantse da Allah, Hausawa, Yarbawa, Inyamurai za su ji daɗi. Ni ina mishi ma congratulation tun kafin ya hau kan kujera.
Musamman Arewa, ina alfahari da ita, ina alfahari da mutanen Arewa, saboda mutane ne masu amana, masu kuma rama alheri ga alheri, kai kakan musu ma sharri su ma alheri. Don haka ina alfahari da jama'an Arewa. Ko kaɗan ban kawo Atiku game da wata barazana ga Bola Ahmed Tinubu. Kuma bayan haka, shi Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda mai bai da tribalism, wato bai da nuna bambancin kabila.
A karo na farko a tarihin Agege, ko kuma a tarihin gaba ɗaya duk wani Bahaushe da ya ƙetaro daga arewa zuwa wannan garin Yarbawa mai albarka, muka samu kwamishina wanda yake dan Agege ne, wanda currently kwamishina ne. So waye ba mu wannan dama? Bola Tinubu ne ba mu wannan damar har ma kai ga wannan lokaci. A yanzu kuma idan ka je local government din mu, zaka tara muna da kansila wanda yake suka ya abubuwa nan dai daban-daban, mukamai daban-daban daga cikin state zuwa local government. To wannan muke gani, in Allah ya soya da in dai muka samu wannan damar a ƙasa gaba ɗaya, to in Allah ya soya da Bahaushe zai dara insha Allah.
A ranar Asabar mai zuwa ne miliyoyin 'yan Najeriya za su kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa na 2023, zaɓen da babu shakka zai ɗauki hankulan ƙasashen duniya.